Gari lokacin sallah ya ana Allahu akbar, kina zaune kin tara fina-finai, kin je kin siya ko kin loda a waya kina kallo. Wannan fina-finan shine abin da kike so ki kalla dan ki samu kwanciyar hankali. Ashe wannan abin da kike shine zai kona wannan? Kina da ɗan abin da kike da shi. Mata magabata a Madina lokacin sallallahu alaihi wasallam, idan an ce ayi sadaka, za a yi wani aiki alkai, gwalagwalan da kike takama da shi ake cire ake bazawa ayi sadaka. Ke kina neman wani ₦5, tsohon ₦5, ga su nan, ga su nan, ana neman gasu, ana zuba ₦5 ɗin, gashi gashi, ba gani ba ana zo. Eh, haka ne wallahi. Wata ₦5 ɗin take da shi da gaske wallahi, kuma ta yi ƙoƙari, iya ƙoƙarinta ne ta bayar da wannan, da gaske ne. Amma wata tana da abin da ya fi wannan, ba san yadda ake yi a zo a haɗa wannan program ba sani ba, amma ba za ki ba. Ana gina masallaci ba za ki ba, maƙotanki na fama ba za ki ba, marayu a dangin ku suna fama ba za ki ba. Mu duba mu gani duka dangin ku, ki je ki bincike in baki sani ba. Yau Juwairiya ta ce ki je ki bincike. Wani irin bincike za mu yi? Ki je ki duba karkar, ki je ki gani duka dangin da kika sani, komin talaucin ku, ko a ƙauye kuke, a dangin ku akwai mai kuɗi guda ɗaya. Wallahi ki je ki duba ki gani, duk talaucin ku a dangin ku akwai mai kuɗi ne guda ɗaya. Wannan ba wannan mai kuɗi guda ɗayan da kuke da shi fa ba an ba shi kuɗin saboda a'a, ya ba wa dangi hakkin su ne. Haka Allah ya ce a ba su hakkin su, hakkin su ne fa. Amma ba za shi yasa Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa mana zumunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana salasatu la yadkhuluna janna, ya ce mudminu kamar wa musaddiqu sihir wa qadi rahim. Ya jera wasu mutane guda uku, ya ce wayannan mutane ba sa shiga aljanna kwata-kwata: wanda ya dawwama a shan abun maye, wanda ya dawwama abin sihiri, da kuma wanda yake yanke zumunta. Zumunta nawa muka yanke? Idan kina so ki san imanin ki ya cika, kina da tarbiyya, tarbiyyan ki ya kai kololuwa, cikin abin da ake gane mutum yana tarbiyya shine wanda ya yanke maka zumunta, ka sada masa zumunta. Kuna faɗa in ana so a san kina da tarbiyya a musulunci, ana rating mutum mai tarbiyya, mai sanin ya kamata, a sani wanda ya yanke miki zumunta, ki sada zumuntar. Amma yanzu muna yin zumuntar mu ne, in kin je suna an baki, har kirgawa ake ana rubuta. Wannan abun kunya da yawa yake. Kin je biki, wai kin je biki an ba da ₦10, sai ki rubuta ki aje, na aihu wacce wanda na wanda ya kawo wacce ta bani ₦10 ranar, sai ki ba ke baki ji kunya ba? Baki ji kunya ba? Ki ɗauka kina rubuta kina ajewa, har rubuta ki aje dan masifa da bala'i, har an rubuta ki ajewa saboda ki mai mata. Daman niyyar ba ta alkhairi ba ne. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai innamal a'malu binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Niyyar ki ta ɓaci. Mata mu hatara. Wani mutum yana cewa inda mutane sun yi tunani game da girman Allah da ba su saba masa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan da muna tunani game da girman Allah, za mu saba wa Allah? Dan girman Allah mu duba, yanzu gashi muna magana, dukkan mu nan da muke raye, ga baki ɗayan mu nan da muke raye, akwai wanda zai nuna mana inda rai yake? Akwai wani likita a doron ƙasa da ya isa ya nuna mana inda rai yake? Duk ƙwarewarsa, consultant ne, ana ɗauko shi ana ji da shi, akwai wani likita da ya isa ya nuna mana yau ga inda rai yake? Ya isa? Ya isa? Wallahi babu wanda ya isa sai ubangijin da ya rai. Ki duba ki gani, yanzu muna magana, muna yau ana cewa an zare wa Juwairiya rai, ina kwance shikenan, gangan jikina ya zama gawa, sunansa daga Juwairiya ya canza ya zama gawa. Haka ne, ya zama gawa, gangan jikin ya zama gawa. Wannan gangan jikin haka za a ɗauke shi a kai shi rami ya ruɓa ya lalace. Abin da na kulla na alkhairi shine yake tattare da ruhu, kuma aje kuma zaman barzahu. Idan na kulla alkhairi in ga alkhairi, in na kulla shari in ga shari. Ba kya tunanin zuwan wannan rana? Ba kya tunanin ubangijin kwatance suka ga yaran su ma ba a daga ido a kalle su. A kwana a tashi, wata rana da Allah ya tashi kama ta, sai da sai a gyara mata ɗaki, saboda ta mai da su bayi. A gyara mata ɗaki, aka ɗaga matras za a share ƙarƙashin gado, sai ga ƙwarya da layu iri-iri, wannan da sunan mamansu an ƙulla, ga mutum mutumin uwarsu tukuna, an yi mutum mutumin uwarsu, an jera ta, an ɗaure ta, an sa hannunta ta baya, an wani mata ɗaurin menene, goro huhu ne ko huhu goro, an sa ta a wurin. Ga sunan yara ta, yaro ya buɗe, yaro ya buɗe. Ranar tana da baban ya dinga dukanta bayan an warware wannan abu da ya dinga dukanta. Wa ya kai su? Ba Allah ba ne da ikonsa ya kai su wurin? Eh, wallahi mu yadda da kaddaran Ubangiji, mu yadda da kaddaran Ubangiji, mu fa gyara ibadunmu, mu gyara ibadunmu. Wani saurayi ya je wurin Ibrahim dan Adhama, sai ya ce Zuciyata na tunkuɗa ni zuwa ga sabo, kai min wa'azi. Sai ya ce masa, idan ta kira ka zuwa ga saba wa Allah, to ka saba masa, amma da sharuɗai guda biyar. Sai sauran ya ce, to faɗi na ji. Muna ganewa? Ya tafi wurinsa ne, ya ce masa zuciyarsa tana raya masa ya saba wa Allah, zuciya tana raya masa ya saba wa Allah. Sai ya ce, idan zuciyanka ta raya maka ka saba wa Allah, ka saba wa zuciyar, kai ka saba wa zuciyar. Mun gane? Kai ka saba wa zuciyar, kar ki bi zuciyarki. Ana haka, ana haka, ana haka, ana haka. Mun gane? Wani, ina da wani yaro dan ƙarami, ranar nace ba zan tashe shi azumi ba. Ƙarami ne, shekararsa 6 da wani abu. Nace ba zan tashe shi azumi ba. Sai ya ce yana kwance, da yake ya sa abun a rai, kun gani al'amari yake ko? Karami ne amma ya sa a rai. Sai yana cewa sai na ce masa, wa ya tashe ka? Sai ya ce ina ji a kunne na ana ce ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi azumi ba, ba za. Shi ne na tashi. Wallahi da kanshi ya tashi. Kun san abin da ya sa? Zuciya mai kirkin ne ya ja shi. Muna ganewa? Zuciya mai kirkin ne, saboda ransa yana azumin, yana so ya yi azumin, sai zuciyar ya dinga rinjayensa. Tunda yana ransa, sai ya ji kaman ana ce masa ba za ka yi azumin ba, ba za ka yi azumin ba, sai ya farka. To haka ne, duk lokacin da kike kulla alkhairi, za ki yi kyauta, ɗayan zuciyar zai ce miki kar ki kyauta, ki daure ki bayar. Duk lokacin da za ki je kin ji wani abu za ki saba wa Allah, kin kama hanyar gidan boka, tuna a ce ashe ubangijin boka wannan fa zai mutu ya shiga rami kaman ki. Ki duka tunanin irin wannan abu, kin kama hanya za ki je wani zai ruɗe ki, ki tuna ki ce akwai fa ubangijinsa. Kar ki bari ɗayan zuciyar ya rinjaye ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam muna gani, saboda wannan bakin zuciya sai da aka zo aka masa operation, aiki aka masa, aka cire wannan bakin zuciya. Mun gane wannan? Ya kamata mu gyara dukkan mu nan da muka ga muku, dukkan mu nan ko masu sabo ne. Babu wanda baya sabo, amma mafi alkhairin masu sabo su ne waye? Masu tuba. Cikin abin da ya faɗa mata ya ce idan zaka saba wa Allah, to ka ɓoye a wurin da ba zai ganka ba. Sai sauran ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah, yaya za a yi in ɓoye masa alhali babu abin da yake ɓoye gare shi? Sai ya ce, yanzu ba za ka ji kunya ba ka saba masa alhali kuma yana ganin ka? Haka ne ko ba ka ba ne? Idan mutum zai ɓoye, misali yanzu mu duba mu gani, za ka yi saɓon Ubangiji ne. Idan za ka yi saɓon Ubangiji, kika je kika ɓoye, kika ɓuya wani guri, inda kika ɓuya ubangijin da ya isa baya ganin ki? To abin da ya kamata ki fara tunawa kenan. Yace in za ka yi sabo, ka je ka ɓoye a wani guri da ba a ganin ka. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, ina zai ɓoye da Allah ba zai gan shi ba? Kwai wannan sai ya shiga masa zuciya da ba zai iya saba wa Allah ba. In dai har zai ɓuya, duk inda ya ɓuya ubangijin talikai na kallon sa, to ba zai iya saba wa Allah ba. Mun gane wannan? Idan za ka saba wa Allah, kar ka saba masa a cikin ƙasarsa. Sai sauran ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ina zan je alhali dukkan duniya ta sace? Haka ne ko ba haka ba ne? Shikenan sai ya ce masa, yanzu ba za ka ji kunyan saba masa ba alhali kana zaune a saman ƙasarsa? Haka ne ko ba haka ba ne? Na uku sai ya ce masa, idan za ka saba wa Allah ko idan za ka saba wa Allah, to ka daina cin arzikinsa. Sai sauran ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ta yaya zan rayu alhali duka ni'imomi da gare shi suke? Sai ya ce masa, yanzu ba za ka ji kunya ba ka saba masa alhali yana ciyar da kai, yana shayar da kai, yana maka sutura? Ubangijin da ya rufa maka asiri, ya sanya mana sutura, ba za mu ji kunyan Allah ba? Ba za mu ji kunyan Allah ba? Mu dinga saba wa Allah da irin wannan, ashe ba za mu ji kunyan Allah ba? Allah abin da za mu ji kunyansa ne, kana saba wa Allah, ba za mu ji kunyan Allah ba? Abincin da muke ci na wane ne? Na Allah ne. Mun yadda abincin da muke ci arziki na Allah ne, shine arrazzaqu, mun yadda shine. Ba da kan ma aka fara yunwa ba, ba da kan ma aka fara ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa yin wani yunwa, wani lokaci an yi yunwa, asalin yunwa da aka yi. Lokacin da aka yi wannan yunwan, abinci ya ƙare a hannun musulmai sai hannun Yahudawa. Muna jin wannan zance? Ya ƙare a hannun musulmai sai hannun Yahudawa. Da suka fahimci cewa musulmai ba su da shi, kinga sun musu kamu ko, sai suka ƙara kuɗin abinci, asalin ƙari. Musulmai suka wahala, suka ga ba su da kuɗin da za su yi, sai suka je suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa price ma abinci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su yi addu'a. Kun ji an san da Annabi ya ba su na farko? Na biyu suka sake zuwa suka ce, ya Rasulullah, a yi ƙoƙari a sa price ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi addu'a. Suka zo na uku, ya sake ce musu ku je ku yi addu'a. A na huɗu sai ya ce musu shi baya so ya je gaban Allah subhanahu wataala da hakkin wani akan ya zalunci wani, ba zai je har gaban Allah da wannan ba. Idan misali ni na je kasuwa yanzu, na je na siyo abuna da tsada, idan aka sa price ba cuce wannan ba? Haka ne?
Amma idan kika yi a cikin wannan zamanin da muke ciki yanzu ne fa lokacin arzikin wasu. Wannan wahalan da muke ciki yanzu ne arzikin wasu, domin shine Arrazaq. Allah shine mai bawa wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ke da kike ganin kina wahala, wallahi in kika yarda da Allah, Allah zai ciyar da ke. Wallahi billahi Allah zai ciyar da ke. Ikon Allah ya wuce da kike zato. Mu daina underrating Allah subhanahu wataala wallahi.